Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na amsa sallaman wani bawan Allah ko wata baiwa Allah da ta yi magana ne. To ni kuma gatawa. Assalamu alaikum. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka da fatan mun yi sallah lafiya. Kamar yadda na fitar da wancan bidiyo wanda na yi magana a kan sabulin tsarki, mutane suka yi ta tambaya, suka yi ta tambaya, tabbas ya yanke domin mun samu tsawon lokaci ba mu da kayan haɗa shi. To amma yanzu cikin ikon Allah da yardarsa mun samu kayan haɗa sabulin tsarkin nan. Wannan sabulin tsarki ba baƙo ba ne a Tilawa TV. Ya yi shura, an sare shi. Ko sari kika yi kika fara siyarwa za ki samu albarka, za ki samu ciniki. Wannan sabulu na tsarki ne kuma na mata ne. Wannan sabulu wanda na baku labarin yana aiki sama da 12 a jikin mace. Yana kawar da dattin gaba, yana kawar da dattin gaba, yana kawar da ƙurajen gaba, yana yin maganin buɗewa na mace. Infection da yake zuwa gaban mace ya riƙa fitar da wani irin dafara ko wani irin ruwa mai wari, wannan sabulun tsarkin yana kawar da shi kwata-kwata. Macen da take samun wani dusa-dusa yake fita mai kamar dusan awara, ki yi amfani da sabulun tsarki, za ki ba mu bayani, za kuma ki yi addu'a. Macen da take fitar da iska a gabanta in ta zo za ta yi sallah ko ta zo za ta zauna, infection ya yi miki katutu, ki yi amfani da sabulun tsarki, in Allah ya yarda za ki mana addu'a. Matar da take samun tsatsagewa na gaba, ki yi amfani da sabulun tsarki, in sha Allahu za ki mana addu'a. In dai abin da ya shafi 'ya mace ne, to ki yi amfani da wannan, za ki samu tagomashi. Ki sara, ki saida ma 'yan uwanki, ki samu lada kuma ki samu kuɗi. Yanzu yana nan available in sha Allahu a Najeriya da Nijar. Kamar yadda na faɗa, nan da kwana 2 jibi in sha Allahu ina cikin ƙasar Nijar a shagona da yake Yamai, babban birnin Nijar. In sha Allahu suma za a zo da wannan sabulu ga wadda take buƙata. Ga lambobi nan muna sawa, sai ku kira mu ku tuntuɓe mu. Akwai shi a Kano, muna Court Road na Gyaɗi-Gyaɗi. Akwai shi a Kaduna, muna da shi a kasuwan Bacci. Akwai shi kuma a can cikin garin Kaduna, wato a can wajen Constitution Road, nan ma muna da shi. Sannan akwai shi a Katsina, a nan GRA hanyar gidan gwamna tsohon gidan gwamna tsohon gidan, a nan ma akwai shi. Ga wanda ba a nan suke ba, duk inda kuke a faɗin Najeriya za ku iya mallakarsa kuma za a iya tura muku. Muna fatar a yi bukunkunan sallah cikin nasara da kwanciyar lafiya.